To duk da shike a ɓangaren Malam Yahaya Masussuka sun fitar su ma da tasu matsayar akan wannan takardar gayyata da aka ba su a bisa ga sharuɗan da su ma suka gindaya, domin abin da na lura kamar ana so a ɗauko salon abin da ya faru a jihar Kano ga wani malami, Malam Abdul Jabbar Nasir Kabara, a wasu shekarun baya, wanda aka mai irin wannan tsiyan, wanda a haka aka kai shi gidan yari.
Domin kuma a ɓangaren addinin Musulunci, abin da ya sa kika ji wannan dambarwa ta ƙi ci ta ƙi cinyewa, bayan Abdul Jabbar da ya kai wanda har aka kai aka yanke mai hukuncin kisa, ai baya bayan nan an yi na Malam Lawan Triumph duk dai a jihar Kano ƙarƙashin kwamitin shura. To Malam Yahaya Masussuka shi wato aƙidarsa ta Alkur'ani zalla ne.
Ya ma sake ta saki biyu. Sai aka ce mai, "Ah, to kai malam wani, ai Qur'ani kuma cewa yayi talaqu marratani, saki so biyu ne, to kaga kenan ba aure tsakaninka da ita, in dai ba hadisi hadisan nan da kake cewa ba ruwanka da su za a duba ba a samu maka sassauci." Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wannan shiri mai albarka, shirin Zauren Demokradiyya. Shiri ne wanda ke zakulowa ya binciko sannan ya tankaɗe muku abubuwan da ke faruwa a faifai a ƙasarmu Najeriya, Afirka da faɗin duniya baki ɗaya. Sunana Hamida Muhammad Idris, zan kasance da ku yau tare da abokin aiki Sai baƙon namu na musamman.
Shaibu Abdullahi.
Sunana Haruna Ibrahim Nasara.
To, Malam Haruna, yau fa an tashi da zafi-zafi. Malaman nan fa suna so sai ta raba mana kawuna. Ya kamata a ce a duba mai ƙasarmu Najeriya muke ciki, mai arewacin Najeriya ke ciki, wata maslaha za a kawo. An kashe babban janar, an kwashe yara 'yan makaranta, 'yan mata, an tafi da su, har yau ba a san makomansu ba. Kuma malamai da ya kamata a ce su za su zo su kwantar da ma al'umma hankali, su lallashe mu, su koma su yi ma shugabannin mu magana cewa ga inda za a bi, ga hanya, ga inda za a bulle. To amma kuma me sai suka zo suna rarraba mana hankula. Malam Yahaya Masussuka ya zo da tashi fahimtar ta daban, inda kuma yanzu mutane da yawa suka karkata kan al'amuran wannan malami da ya fito yana tashi wata da a wata musamman. Me za ka ce game da haka?
To alhamdulillah, wato idan muka ɗauki wannan damarwa da ta taso ta Malam Yahaya da suke ce mai Ibrahim Masussuka daga jihar Katsina, wanda a halin yanzu musamman daga jiya a daidai lokacin da aka ga takarda daga gwamnatin jihar Katsina ta umarci ko ta aika mai goron gayyata da take da burin ta haɗa shi da wasu malamai don tattaunawa bisa ga ƙorafin da su malaman suka yi a kan fatawar shi ko hanyoyin da yake karatu wanda suke bayyana ya saba ma a irin koyar da tsarin karatu wanda muka san shi a al'adance. A wannan abu ne wanda ya tada hazuwa musamman a shafukan sada zumunta na yanar gizo. Daga jiya zuwa yau zaki ga abubuwan da aka fi muhawara a kai kenan. To duk da shike a ɓangaren Malam Yahaya Masussuka sun fitar su ma da tasu matsayar akan wannan takardar gayyata da aka ba su a bisa ga sharuɗan da su ma suka gindaya, domin abin da na lura kamar ana so a ɗauko salon abin da ya faru a jihar Kano ga wani malami, Malam Abdul Jabbar Nasir Kabara, a wasu shekarun baya, wanda aka mai irin wannan tsiyan, wanda a haka aka kai shi gidan yari. So in aka ɗauka Malam Yahaya Masussuka, irin siga da ya ɗauka na karatun shi da hanyoyin da yake bi yana isar da saƙon shi, a wani abu ne wanda ya janyo a hankulan mutane da yawa musamman a kafafen sada zumunta na yanar gizo. To sai dai abu biyu shine zai iya taka birkin da kila ba za a iya samun a nasarar da waɗanda su suke ganin ba daidai yake ba a kansa. Na farko, za ka dubi a tanaje-tanajen da suke a kundin tsarin mulkin ƙasa, wato constitution kenan, wanda aka sabunta a 1999, sashi na 38 na wannan kundin tsarin mulki, wanda ya ba ɗan ƙasa 'yancin yin addinin da yake so kuma ya tallata addinin, har ma ya ce yana da 'yancin ya canza addinin da ya ga dama. So ƙarƙashin wannan sashi, shi Malam Yahaya Masussuka da mabiyansa a sun tsaya sun doge akan wannan sashi da dokar ƙasa a ta ba shi dama. Sannan abu na biyu, Malam Yahaya Masussuka, na ɗan bibi wasu daga cikin karance-karancen shi da yake da hanyoyin da yake bi. An ka ɗauki halin da ƙasa take ciki da buƙatar da gwamnati take da shi, a mafi yawancin zaka ga yana ƙoƙarin cewar a cikin addinin Musulunci babu inda aka yi kira da a yi ta'addanci, Kuma addini ne wanda yake buƙatar a haɗa kai a zauna lafiya. So kaga gwamnati, duk wanda zai kasance yana mata irin waɗannan abubuwa ne waɗanda za ka ga tana maraba da shi.
Wannan da'awar.
Sannan a wani abu kuma, bayan wannan takardar ta fito, akwai wasu ƙungiyoyi na kare haƙƙin ɗan adam na duniya kamar irin su Amnesty International, kamar wata ICADAR, ita ma ta kare haƙƙin adam ne, sun shigo cikin maganar cewa ba su yarda a yi mai wani abu wanda zai takura 'yancin shi na yin addini a bisa ga tunda bai saba ma dokokin ƙasa wanda ya ba ɗan ƙasa 'yancin ya yi addinin da yake so, matuƙar ba zai tada hankalin wani ba.
Tana na'am da su.
So wannan wani abu ne wanda ni nake ganin shawara ce ga su malaman dukkansu na kowane ɓangare, musamman ma mu a nan arewacin Najeriya, domin ka kalli waɗannan matsaloli za ka ga sun fi yawa a arewa, kuma yankin da ke fama da matsaloli kama daga na tsaro, matsaloli na ilimi, matsaloli na harkar tattalin arziki. Amma za ka ga a nan aka fi samun wannan rarrabe-rarrabe, a kusan an maida abin ya zama wani abu Yawwa, wanda wasu ke zargin kamar kowa akwai inda yake samun wani abu wanda yake amfana a ciki.
Na samun kuɗi. To Allah ya kyauta. To Malam Sha'ibu, duba da cewa Najeriya fa ba addini ɗaya ba ne, akwai kaga manya-manyan addinu su ne a Musulunci da kuma Christianity. To a Christianity nan fa su ma sun rabu ɗariƙu daban-daban, akwai Katolika, akwai waye, akwai waye, akwai waye. To su ma baka ganin cewa ko su ma akwai irin wannan hargitsin a tattare da su, a tare da su, a ce kabila kaza ta Katolika, ta Baptist, ta waye, ana samun wannan, a ce har ma a zo a ce za a yi muƙabala?
Eto, da yake su a ɓangaren su daban na ɓangaren Christianity, kamar yadda kika ce akwai Baptist, akwai Katolika, akwai ECWA da sauransu. To mu kuma a ɓangaren addinin Musulunci, abin da yasa kika ji wannan dambarwa ta ƙi ci ta ƙi cinyewa, kamar yadda Oga ya faɗi, ba wannan lokacin ba ne aka fara. Bayan Abdul Jabbar da ya kai wanda har aka kai aka yanke mai hukuncin kisa, ai baya bayan nan an yi na Malam Lawan Triumph, duk dai a jihar Kano ƙarƙashin kwamitin shura.
Ƙwarai da gaske.
To Malam Yahaya Masussuka shi wato aƙidarsa ta Alkur'ani zalla ne. Cikin Alkur'aniyun, cikin karance-karancensa yana sukan wasu daga cikin hadisan manzon Allah wanda ya sallallahu alaihi wasallam, wanda ya sa malamai suke ganin ya ci karo da sunna da tsari na dokokin addinin Musulunci da suka shimfiɗa.
Ƙur'aniyun kenan ko? Sallallahu alaihi
To abin da suka kasa ganewa, dukkan waɗannan abin nan tattaunawa da ake shiryawa har yanzu ba ta iya magance matsalolin da su suke faɗa a kai ba. Yanzu misali, an fito da takarda za a zauna a ƙarƙashin kwamitin shura a jihar Katsina. Yanzu shi kuma ya gindaya nashi sharuɗa. Tun kafin wannan sharuɗa, yanzu Amnesty ta fito ta ce gwamnati tana so ta sa mishi takunkumi. Sa'annan kuma wasu ƙungiyoyi suna so ya riga tafiya kotu ƙarƙashin kundin tsarin mulkin Najeriya, kamar yadda Oga ya ce, wanda ya ba shi dama addinin da yake so. Ya fita ya yaɗa da'awa, in ya ga dama daga wannan addinin yau ya koma wancan, gobe ya koma wancan, kamar yadda kalandar Najeriya.
Kamar dai yadda riga hula ya sa yau wancan, gobe ya canza wancan.
Haka ne. To yanzu kin ga sharuɗan da ya kafa na farko, ya sun ce yadda ba su yadda a rufe tare ba, wato ba su yadda a takaita shi ba. Sun cikin sharuɗa na farko a sa 'yan jaridun duniya Najeriya gabaki ɗaya su zo su ɗauki wannan muƙabala na farko kenan. Na biyu kuma a ba su dama su shiga da 'yan social media su ma su
A dama da su.
Su fantsala ta tafi duk inda ya kamata. Na farko kenan. Na biyu kuma suna so, ba sa son waɗanda za su yi alƙalanci ya zama ɓangaren 'yan izala kaɗai. Suna son a sa 'yan ɗariƙa, a sa 'yan shi'a, a sa 'yan Ƙadiriya. Sa'annan kuma a lissafa musu waɗannan malaman da za su zauna su yi alƙalanci. Idan aka saba ɗaya daga cikin waɗannan dokokin, to su ba za ma su halatta ba. Wanda kuma zai yi wuya a ce gwamnatin jihar Katsina ta yadda ta ce wai duk ta saba wannan a ce.
Allah ya kyauta.
Sa'annan kuma daga cikin dokokin nan sun ce idan malamai biyar za su zauna su fesin ɗin shi, su ma malamai biyar za a ba su dama su zauna su
To Malam Sha'ibu, bari mu je mu dan sahirta mu dawo. Masu kallon mu, bar mu sha ruwa mu dawo.
Za ku iya bibiyan mu a shafukanmu na sadarwa Facebook, YouTube, Instagram, TikTok a Dimokuraɗiyya TV. Sai shafinmu na yanar gizo www.dimokuraɗiyyatv.com.
Jama'a, barkamu da dawowa, yanzu kuma shirin zauren demokradiyya zai ci gaba. Malam Haruna, Malam Sha'ibu ya yi magana, ya kawo wasu maganganu na cewa ita gashi Amnesty International ta shigo, 'yan jarida, kowa da kowa ana so. Lallai fa abin in ka duba fa yaƙi ne babba.
Haka ne, amma abin da ni nake ganin mafita akan wannan al'amari, Da zai yiwu ya zama a yi karantarwa kamar yadda shi kundin tsarin mulkin ƙasar ya ba da dama, kowa ya abin da ya fahimta, kowa ya tallata abin da yake. Inda zai yiwu kowane ɓangare kake ka yi da'awa bisa ga fahimtarka da littattafan da ka yarda da su, ba tare da ka ɗauko littafin wani wanda baka yarda da aƙidar shi ka ce za ka fassara mishi.
Ka soke ba, ƙwarai da gaske.
Domin abin da ke faruwa, abin da na lura ga malaman nan, musamman a samun kafafen da na sada zumunta, kuma sun monetizing ɗin shi, suna biyan kuɗi. Yawanci abin da suke, malami zai ɗauko littafin aƙidar da bai yi ma bai yarda da koyarwarsu ba, bai yarda da fahimtarsu ba, ya ce zai karantar da wani abu wanda yake ganin suna yi ba daidai ba. Wanda a sanadiyan hakan shi ma wani malami zai ɗauko nashi littafin wanda ya yarda da shi, shi ma a ciki ya riƙa ɗauko wasu abubuwa waɗanda shi ma in ya fito da shi, shi ma wannan ba zai ji da daɗi ba. To ina ganin idan ma da akwai abin da gwamnati za ta iya yi ma dukkan wani ɓangare da ya shafi addini, musamman mu a nan arewacin Najeriya inda aka fi samun wannan bambance-bambance da rabe-rabe, to zai kyau ne a ce an gindaya wata doka, in ma zai yiwu cewa to su su yarda malamin, idan Izala kake ka ɗauki littafin da ya shafi Izala wanda ka yarda da shi, kai karatu da shi, ka karantar da mutane abubuwan da ke ciki.
Malam Haruna, wannan misalin da ka kawo sai ya tuno min wani. Dan uwa ne ya zo suna ta hatsaniya da matar shi, shi ma yana da tsatsauran aƙida sosai. Kusan aƙidun nan da muke da su gaba ɗaya babu wacce bai yi ba. Ya ba mu labarin cewa akwai wata ma aƙidar da ya shiga, su sun ma je ne su tada ƙura. To wato tun da aka barbaɗo musu barkonon tsohuwa, tiya gas kenan, ya ce suka ranta a nakari nan suka bar takalman sai ya ce wallahi bai koma aƙidar ba.
To shine.
To sai ya dawo kuma sai ya dawo irin wannan aƙidar ta su Malam Yahaya Masussuka, masu waɗanda suka yarda da Ƙur'ani kaɗai banda hadisai da wani abu. To sai ya samu hatsaniya da matar shi. Bayan sun samu, ta ce to ai ita yanzu ma a irin aƙidar su ya ma sake ta saki biyu. Sai aka ce mai, ah to kai malam wani, ai Qur'ani kuma cewa yayi talaqu marratani, saki so biyu ne, to kaga kenan ba aure tsakaninka da ita. In dai ba hadisi hadisan nan da kake cewa ba ruwanka da su za a duba ba a samu maka sassauci, kawai dai yanzu ka ƙyale ta, ba aure tsakaninku. Yace ai shi kuma ai to ai ina shi kawai ai saki shi ya san dai a dai bi wancan aƙidar. Haka nan kuma dai kuma shi ga aƙidar shin dama.
To kin ga shi abubuwan kenan. So yana da kyau in ma da malaman za su yi, in kuma dan Allah za a yi, kowa ya tsaya a inda hurumin da ya fi yarda da shi. Kamar yadda na ji kuna maganar, in kika duba abokan zaman mu Kiristoci, za ki ga duk da rarrabe-rarraben da suke da yawan ƙungiyoyinsu wanda ya mafi namu yawa, amma suna da tsari guda ɗaya wanda sun yarda da shugabancin shi, wato CAN. Da abin da ta tsara sun yarda eh wannan tsari ne daga ƙungiyarsu. Amma mu yanzu muna da JNI, muna da duk waɗannan ƙungiyoyin, amma ba su da wasu tasiri su ce su za su iya magana da sunan cewa irin waɗannan ƙungiyoyin a su bi su. Na farko abin da ake zargi, waɗannan ƙungiyoyin suna tasiri a wurin 'yan siyasa ta wurin samun ababen abun duniya. Saboda haka iya yawan jama'an da kake tarawa ake ganin suna bin ka, iya yawan abin da 'yan siyasa za su iya ɗaukan ka, yawwa irin farashin da za ka iya samu kenan.
Iya tagomashin aljihunka.
Sannan kuma iya kiran ruwan da za ka yi a shafukan sada zumunta, iya irin kuɗin da Facebook, TikTok za su iya biyan ka. So wannan dalilin yasa za ka ga tun da waɗannan shafukan ba a kula da su ta hanyar za a iya sa wasu dokokin da za su tsare mutum ya faɗi abin da ya ga dama, a ƙarƙashin su ake faɗin dukkan abubuwan da suka dama. Amma gaskiyar magana, kama Masussuka zai wahala, saboda abin da na lura bai fito ba sai da ya shirya, kuma yana da wasu ƙungiyoyi, ya kuma dogara da wasu sashi-sashi na kundin tsarin dokar ƙasa, wadda duk abin da za ka yi in kuka je kotu zai iya warware wannan abin, a bar shi ya ci gaba da yaɗa da'awar shi kamar yadda yake.
Murutun kan dutse kenan. To Allah ya kyauta. Malam Sha'ibu, a kusan malaman nan namu da matasa suke amfani, kusan shafukan sada zumuntan ma yawanci abubuwan da suke yadawa da mu matasa suke amfani. Wani kira kake da shi ga mu matasa? Mu ne fa ƙashin bayan al'ummar nan. Idan matashi ya shiga abin da cewa irin dambar wannan ya kamata, to gaskiya fa al'umma za ta shiga matsala. Amma idan a ce duk abin da malamanmu za su kawo, in dai mu mun san cewa rarraba kawunan al'ummarmu za su yi, me ya kamata mu yi a matsayin mu na matasa?
Eh to, abin da ya kamata farko dai matashi ya ƙoƙarin raba kanshi da jahilci.
Jahilci shine saboda idan kowane malami zai zo a bi shi ayari guda, to kaga ba a san me ake ba kenan. Cikin malaman nan, tunda Allah ya riga ya sa suna amfani da sabbin kafofin sadarwar nan, kowa yana zuwa ya yaɗa da'awarsa, kuma kowa kana jin irin karance-karancensa. Saboda haka farko matashi a matakin farko, at foundation level, wato a matakin abin nan ƙananan shekaru, to ya fara yin karatu tukuna. Da ilimi ne za ka iya gane waye wannan, waye wannan, waye wannan.
Tunda dama da jahilcin shugabannin namu da wasu malaman namu ke rarraba kan al'umma.
Yawa, duk su ne wanda suke. Amma akan wannan babun, ita gwamnatin jihar Katsina ya kamata ta kalli cewar shin muƙabalar da aka yi a baya an samu abin da ake so har aka zo wannan ta haifar da ɗa mai ido, wanda cikin malaman akwai wanda aka yanke ma hukuncin kisa, amma har yanzu malaman nan ba su fasa ba.
Ta haifar da ɗa mai ido?
Abin da ya kamata ta nema kenan.
Sai ma ta'azzara abin yake.
Yawwa, sa'an nan kuma gwamnati ta kalli inda ya kamata. Akwai abubuwan da suka fi wannan abin muhimmanci a jihar Katsina wanda ya kamata ta kalla, amma ta zo tana ta bar dukan jaki tana dukan tanki.
To Allah ya kyauta. Malam Haruna, kalma ɗaya tak ga gwamnati.
Kalma ɗaya da zan yi, ba ga gwamnati kawai ba, ga mu kanmu mabiya da su malaman gaba ɗaya, kowa ya ji tsoron Allah. Kuma a maganar ilimi, waɗannan abubuwan duka da ilimi ake yi. Kuma abinda zan ba musamman masu sauraro, wannan abubuwa, duk malami in ya zo da fatawar shi, an ce ya ce kaza, to ka saurari me ya ce. Kar ka gina hujjarka akan labarin da wani ya baka. Ka saurara ka ji abin da aka ce yana faɗin nan daidai ne ko ba daidai ba. To daga nan ne za a iya yanke hukunci akan abubuwan da ake faɗi. Domin wasu lokutan akan faɗi cewa wane ya yi kaza ko ya ce kaza, wanda a zahiri in ka bi shi zaka ga ba haka ake abin da ake Yawwa, abin da ake faɗin akan shi yarfa ne, domin su kansu suna ma junansu irin waɗannan yarfan.
An ce ka ce. To masu kallon mu, a shirin ya zo ƙarshe, ana nuna mana lokaci ya yi, kasantuwar fashi lokaci baya jira sai dai a jira shi. Malamanmu, ko ke kiran mu da mu ji tsoron Allah, kuma muna kira a gare ku da ku ji tsoron Allah. Ku haɗa kawunan mu ta hanyar koyar da mu addini da abin da ya dace, ba kawo shubha da rikitattun abubuwa a tsakanin al'umma ba. Mu daure mu haɗa gwiwa, mu haɗa ƙarfi da ƙarfe gurin ciyar da Arewa da Najeriya baki ɗaya gaba. To masu kallo, ya rage naku kuma ku tofa albarkacin bakinku a shafukanmu na Facebook, Instagram, TikTok, YouTube da dai sauransu. Sunana Hamida Muhammad Idris da na gabatar da shirin tare da abokin aiki Sai bakon namu na musamman
Shaib Abdullahi.
Haruna Ibrahim Nasara.
muke cewa sai wani lokaci idan mai kuma mai komai ya yarda.